Abin da ya sa na faɗa gabaki ɗaya, a nan Gombe State an sa wai dokan ta ɓaci harkan ilimi. To daga nan ne ilimin ya ƙara lalacewa a Gombe, saboda duk malamin da ya je duka thumbprint ya sa ya tashi kenan. An ce a ƙara musu kuɗi 70,000. 70,000 nan har yau ba malamin da ya ga kuɗinsa a cikin asusunsa. Sannan dukkan makarantun, tsakanina da Allah, saboda ba wai kasafi ko wani abu ba, na sa akwai ranar hisabi, akwai ranar alkiyama. Allah Ubangiji ya halitta biyu biyu ne. To wannan biyu biyun shine ni ina magana tsakanina da Allah ne, dukkan makarantun da suke Gombe State babu malamin da zaka je ka samu rajista wanda gwamnati ne ta kawo, ko alli ko maka wanda an kawo mutum ya aiki da shi a matsayinsa na malami. Babu kuma wannan makarantar da aka je ka samu gidan headmaster a Gombe nan.
Baki shi ke yanka wuya. Mai kallon wannan tasha a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a shirin Baki shi ke yanka wuya. Shirin Baki na wannan lokaci ya karɓi baƙuncin
Bala Jungura Baban Nana, wanda ake kiransa Bala Simple.
Bala Simple, me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni, na zo ne magana akan harkar ilimi ne na Najeriya gabaki ɗayanta, bisa al'amura kamar yadda duniyar nan take ciki a yanzu. Ilimi shine gishirin rayuwa. Amma yanzu abin da na kula, shugabanninmu suna ƙoƙarin hana 'ya'yan talaka karatu. Domin duk wanda yake kan kujera daga mai shekara 60 zuwa ƙasa, babu wanda babansa ya kashe ₦1,000. Amma yau makarantun gwamnati na Najeriya ya koma na kuɗi. Dalili kamar haka. Duk primary school da muka tashi mu muna ƙanana, tun daga 70s zuwa yau, kowane makaranta na firamare akwai gidan headmaster, akwai shugabanci mai kyau da ake gudanarwa. Amma yanzu haka ba inda za ka je a cikin ƙasar mu, ƙasar nan Najeriya, ka samu gidan headmaster, gidan masu gadi wanda suke kula da makaranta. To shine nake zo nake magana a kai, in har abun haka ya zamo, duka makarantun da suke Najeriya, na gwamnati da ba na gwamnati ba, ya koma na kuɗi, domin ban ga ta inda aka taimaki talaka da ɗan talaka ba. Talaka dai ina so ya koma ya sa ɗansa a makaranta na sana'a, ɗansa ya koyi sana'a wanda bai zai dogara da gwamnati ba, domin gwamnati yanzu dai tata ya ishe ta ita ma abin da take ciki, domin al'amura irin na yanzu. Amerika, Najeriya ta ɗauko mulki irin na Amerika, Amerika kuwa sun damu da mutanen ƙasansu da 'yan ƙasansu, domin komai ƙanƙantan ƙwaro aka taɓa za su bi kadunsa, amma ban da mu nan Najeriya yanzu.
To Ba ka ga makarantu da kake magana, musamman ilimi daga tushe, makarantu ne da haƙƙinsu yake ƙarƙashin kulawan ƙananan hukumomi da kuma gwamnatocin jihohi. Ba ka ga idan har ma aka ce makarantu sun ɓaci, laifi ne na gwamnatocin jihohi? Ya kuma ka haɗa abin duka kai bugun ɗaya kaɗan aka ce Najeriya baki
Eh to, abun da ya sa na faɗa gabaki ɗaya, a nan Gombe State an sa wai dokan ta ɓaci harkan ilimi. To daga nan ne ilimin ya ƙara lalacewa a Gombe, saboda duk malamin da ya je duka thumbprint ya sa ya tashi kenan. An ce a ƙara musu kuɗi 70,000. 70,000 nan har yau ba malamin da ya ga kuɗinsa a cikin asusunsa. Sannan dukkan makarantun, tsakanina da Allah, saboda ba wai kasafi ko wani abu ba, na sa akwai ranar hisabi, akwai ranar alkiyama. Allah Ubangiji ya halitta biyu biyu ne. To wannan biyu biyun shine ni ina magana tsakanina da Allah ne, dukkan makarantun da suke Gombe State babu malamin da zaka je ka samu rajista wanda gwamnati ne ta kawo, ko alli ko maka wanda an kawo mutum ya aiki da shi a matsayinsa na malami. Babu kuma wannan makarantar da aka je ka samu gidan headmaster a Gombe nan. Don haka ni ba wai na zo na yi wa wani ko in ɓata wani ba da a'a. In a ce yau za mu yi gyara, don Allah da mu talakawan da mutanen gwamnatin a haɗa gyara ƙasa a samu ilimi. Ba wai na ware mutum ɗaya ko in ce wannan shine mai laifi ko wancan shi ba shine mai laifi, dukkan masu laifi.
Na fahimce ka, thumbprint da aka kawo kwalliya bata biya kuɗin sabulu
Bata biya ba, ta kashe ƙasar ne ai. Tun da aka ce an sa kamfanin, a gaya min malamai nawa aka ɗauka aiki bayan mutum 1,000 da aka ce aka an ɗauka ba mu gan su ba. Rabon Najeriya ta ɗauki ma'aikata gabaki ɗanta tun 2013 kai, rabon da Najeriya ma ta ɗauki ma'aikata. Shi yasa aka samu yanzu 'yan fashi, aka samu 'yan kidnapping, aka samu duk rashin matsalar tsaro, aka samu dalili na talauci na yawa mutane ƙasa. Kuma su shugabanni masu suna ƙoƙarin tara kuɗi da shi za su zo su ci zaɓe. Ballantana kamar mu nan ƙasar mu na Gombe. In yau a ce Gombe muna neman ci gaban Gombe, duk Gombe State ba za mu sake samun gwamna kamar Ɗanjuma Goje ba. Saboda me yasa? Zanna gari banza baya ya biya masa buƙata, ya kai shi Afirka, ya yi komai.
Amma me?
Ko dai kawai dai shine gwanin ka yasa kake ganin cewa
A'a, ai ni yanzu gwani na Allah da manzon Allah ne. Me yasa? Ni fa ɗan jam'iyyar PDP ne. A jam'iyyar PDP nan an yi abu guda biyu. An yi ta gaskiya jam'iyyar PDP tsakanin Ibrahim Hassan da ainihin Yarima Abdullahi. Amma me, shi kansa fa Ibrahim Hassan yana tare da mai gidana late Alhaji Aliyu Bai Zannan ya mutu da duk hannunsa dama ne. Amma ba za mu samu canji ba. In muna son canji, to ina neman Aliyu Kwambat, Aliyu Muhammad Kwambat. Wannan shine zai kawo mana ci gaba kamar yadda Danjuma Goje ya yi, kuma shi nake jawo hankalinsa a harkan ilimi. Don Allah don Annabi, ya kamata mu mutanen Gombe mu neman mutanen kirki mu toka mu tsaye da su zaɓe.
Me yasa ka zaɓi Aliyu Kwambar a cikin
Abin da sa na zaɓe shi, shi mutumin kirki ne, adali ne, mai gaskiya ne. Suna nan tare da Alhaji Hamma Sale. Waɗannan mutane in Gombe za ta hankalta, irin su ne kamata a ce an sa su a gaba. Yanzu a daina maganar jam'iyya, a'a, wane ne zai kawo ci gaba, wane ne zai kawo tsaro a da zaman lafiya gare? Yau rashin tsaro ya damu Gombe, ba kuma da abu ba ne ya kawo rashin tsaro a Gombe illa talauci. Akwai mutane fa yanzu da daddare.
A fahimtar ka dai yanzu gwamnatin APC ta gaza.
A APC a Najeriya ga baki ɗaya ta kasa, ba abin da ta illa ta lalata ƙasar nan, ta kashe ƙasar nan, domin ƙasar nan daman tana da arziki. Yau gashi nan an dogara wai da haraji. Harajin da kake biya, hatta bankuna ake zuwa a nemi ganin sirrinka. To don Allah da Annabi, waɗanda suke haka ba kar su manta ba akwai ranar hisabi. Duk sirrin wanda zaka je ka faɗa haramun ne, Allah ya haramta.
A ƙarshen ƙarshe ka ce akwai wasu fa da dare. Me kake so ka ce da dare? Me yasa
Da daddare rashin tsaro ne na dare. Yanzu ba gashi a Najeriya ana ta sa sola sola ba? A ce dukiya na ƙasa, a ce ba mu da dukiyar da za mu iya sa wutar lantarki isasshe. Ba fa inda zaka ga sola zai iya ta maka da injin nika wanda za a je a nika gari ko masara ko wani abu, babu. Sola ɗin nan iyakacinsa da rana ne, ba da migawa da wanda ya kai 60, bai kai haka ba. To don haka ni ba ina sukan wai sola abu mara kyau ba ne, abu ne mai kyau ana yin sa. Amma yanzu kamar layi na da ya taso daga kasuwan Gwari zuwa Kwarin Makafi, ka je ka ga yadda ake wa yara da daddare. Yara za su je su yi talla ƙwace dukiyarsu, za a yi musu fyaɗe, za a ba abin da ba a aikata. Shine nake roƙon Alhaji Aliyu Kwambat, nake roƙon Alhaji Hamma Sale, nake roƙon gwamnatin APC kanta ta je ta mana wannan aikin. Kamar yanzu akwai wani ƙani na a Gamma House na Gombe State wanda ya raba kayan makaranta. Da ya raba kayan makarantar nan, ɗan anguwan Dawaki ne, Dawaki ta Gabar, kusa da gidan Alƙali Sambo. Wannan mutumin nan mutumin kirki ne, amma me ya faru?
Mutumin baya da suna ne?
A yana da suna, amma da yake ni ba wai na zan kira sunan wani ba ne illa wanda na kira kada yanzu ma an ce min na koma PDP, alhali ni ba da jam'iyya ma tukun yanzu. Saboda ina faɗan mutanen kirki a ce ni mutumin banza ne. To ba shi nake so ba. Ina son Najeriya mu koma kan mutanen kirki wanda suke biya wa yaran mutane ilimin boko da na Muhammadiya. Duk wa'annan su ne ya kamata mu sa a gaba, kamar yadda ABM yanzu daga ABM ya faɗi ya rasu, kowane mutum ya sayar da ya karatu Alƙur'ani a nan Gombe da bai Gombe State ta saka masa. Waɗanda suka je suka neman Gombe State, suka wahala wa Gombe State, kamar Babangida Saja Bingil Gada Umaru, ainihin Yaya Arabi, ai su suka yi wahala wa Gombe State. An taɓa zuwa aka nemi menene suka yi wa Gombe State, aka biya, aka saka musu da shi yau.
To masu kallo, ina ga za mu katse shi a nan saboda lokacin da aka biya shirin ya riga da ya yi. Yanzu ka a madadin bakon namu
Bala Jungo da baban na ana na gode, Allah saka wa Arewa a yau. Arewa kuma ina fata Arewa mu haɗa kai mu zaɓi mutanen kirki. Zanna lafiya. Muna da state 19, muna da kuma 'yan majalisa 59. Mutanen nan ku haɗa kanku mu zaɓi shugaba Atiku Abubakar zai dawo da ilimi gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah zanna da Gombe lafiya. Allah ka taimaka mana Sarki Abubakar, Allah ka ƙara bashi lafiya da zaman lafiya da ƙoshin lafiya. Allah ka dawo da ƙwallon ƙafa na Lamorde Gombe Football Club wanda Aminu coach yake kula da shi.
To muna godiya. Wannan shiri na taka ita ce Shinkafa da wake.
Allah saka da alheri.
Ina ga hada doya ka haɗa gaba ɗaya.
To na gode, na gode.
Ka bugi nan, ka bugi can.
Allah saka, Allah ya albarka Malam Hussein.
To muna godiya.
Allah saka, Allah ya albarka.
Mun bar ku lafiya.
Yawwa.